G-Fresh ya bankaɗo sirrikan matan Adam Zango, 'yan sanda sun kama mai kunnen ƙashi na TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya wasu maganganu akan abubuwan da suka faru da Adam A. Zango a rayuwarsa. G-Fresh inda ya bayyana haka ne a shafinsa na TikTok, inda ya saki wasu fayafayen bidiyoyi masu zafi a safiyar yau. To sai dai kuma G-Fresh Kano State Material bai kama suna ba, amma yadda ya bayanin abun, kowa ya san cewa da Adam A. Zango yake, saboda Adam A. Zango shine ya shiga wannan cakwakiya ta rashin mata masu tabbas da zai zaman aure da su. Wanda ta kai ta kawo, GG Fresh ɗin ya yi maganganu da dama wanda ya kamata mutane su tsaya saurara, inda G Fresh ya fi ba da ƙarfi ganin cewa ya zargi yaran Adam A. Zango da cin amanarsa. To masu sauraro, kar kuma ta ga nan faifan bidiyon ku sha kallo, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba su da amana. Yawwa, akwai one of our top celebrity da ke cikinmu wanda ya mafi mu daɗewa, wanda suka rabu da matarsa, wanda yaransa suka koma suna yin aiki da matarsa a santan marke. Mata ba su da amana yawanci. Mata ba ku da amana yawanci, ban san menene ya kawo haka ba. Yawwa, akwai yanzu a misali a ce kana da kaya aure, irin kai celebrity, kana da yara, irin matarka she so friendly da yaranka da kake aiken su, irin wanda suke so su ma upcoming celebrity ne. Kana da wannan irin ka saka wa kana da irin kana saka wa mata, kuna hira da kai da matarka da su. To sai a ce rabuwa ta zo ta kawo kai. In rabuwa ta kawo kai, ba zan gaya muku wane ne ba, saboda na gaya muku wane ne za ku a hakan ma yana san yawasu sun ƙoƙarin su gane ko wane ne, ko akan wane ke magana, saboda yaransa suna nan a santan marke, a santar tafasa, har a cikin watan Ramadan ma suna matarsa marke wallahi. Kuma yaransa ne, da yaransa ne irin masu anti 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 waye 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 irin su. Wallahi mata ba kyau wallahi, kamar rayuwar ta zama ba amana ne wallahi. Abin ya ɗaure mana kai da na gani, na ce kai, na ce to in ma ba dai rabuwar aure ba, ai akwai mutuwa. Ok, yanzu a misali in ka zo ka mutu, kana as a celebrity, in ka zo ka mutu, wasu yaranka sai zo su je su fara kwacile matarka, ko kuma zai suna santan marke da ita, ko kuma wani ya zagaye je aure ta. Somehow it's crazy wallahi. Abin ya ɗaure mini kai, na ce kai, wannan magana yana ɗan zo na taɓa ta nan gurin. Saboda haka more protection, more protection, yawwa, to our wives, because ina babu yanda za a yi. Na daina, duk wanda ya zo waje na ma ya tsaya waje. Yawwa, duk wanda ya zo waje na ya tsaya waje, ban yadda da kowa ba. Yawwa, ni ma yanzu na zama irin hayya hayyan da gaske. Yawwa, da ne nake yadda da dai da yawa da kowa, amma yanzu gaskiya na ja baya da wannan yaddar, saboda wani lokacin mutanen wanda kuke tare da su kuma su ne za su irin waɗannan abubuwan. Saboda ni na ga ƙiri-ƙiri wanda suke tare da shi ne suke abin, ƙiri-ƙiri wanda suke tare da shi ne, wanda yaransa ne kwangwangwan, wanda yake ba su 1,000 canjin 1,000 canjin 500, yanzu su suke kwacile matar tashi har a cikin watan Ramadan din. So mu dama kun san ba mu fara don mu daina ba, sai dai ko halin mutuwa. Amma ko a halin mutuwa ko mutuwa kawai, sai abokinka ya je ko kuma wani yaronka ya je ke bin matarka. Ha, ai wannan inda hali yana mai fatalwa na ci kutumar uban kowa ne wallahi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan sanda sun kama mai kunnen ƙashi na TikTok. A halin yanzu dai 'yan sandan jihar Kano sun kwamushe mai kunnen ƙashi, wani gaye da ya baya jin magana a shafukan TikTok. Shi dai wannan mutumin ya aikata ta'asa ba kaɗan ba, inda ya zagi 'yan siyasa, har malamai ma bai bari ba. Domin a kwanan nan ma ya zagi Sheikh Ja'far Mahmud Adam haka kawai ba tare da wani dalili ba. Sannan kuma wannan mutumi ƙarawa ma ya yi wa Aisha Humaira sharrin mutuwa, inda ya ce ai ta mutu, saboda haka Allah ya ji kanta. Sannan kuma ya zagi Ganduje. Wannan mutumin ya zagi Ganduje, inda ya ce shugaban barayi na jihar Kano. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Welcome. Ka ja ma bala, ka ci, ka ja bala'i da yake iyayenka, kan ubanka. An ce wani ya je farauta ya dawo da kifi.
Wai immigration kuma ga naku.
Uwarka Asiya mai koko da kosai da safe, wadda take a nan Madarin ba ƙauyen Maradi, ubanta ya ci babbar bura ubata. Ubanka Kabiru da yake aikin mota a nan tsakanin Magamar Jibiya da Baɗali, ubansu ya ci babbar durin uwarshi. Kakanka Idi Wanzam wanda yake a nan cikin Madarin wa ƙauyen Maradi, ko ya shekara 200 da mutuwa, ubansu ya ci kutumar durin uwarshi. Mahaifiyar baba.
Taƙaice dai baki ɗaya sunayen da ya lissafo da cewa iyayena ne, mahaifana ne, baki ɗaya sunayen ubansu na dagargaza mu uwa ta bura. Duk wani suna wanda ya ambata da riya cewa iyana ne ko dangina ne, ubansu na kwatsatsaka mu uwa ta bura. Bai san ni ba, neman suna yake da ni kuma za ka yi suna, amma zan fece ma tsinin gindin durin uwa. Sannan zan bari in fara da ku 'yan Izala a comment section ɗina, kuna zagi na, kuna cewa ƙwarai da zagan. To duk ɗan tsinan yanda ya fasa cewa ƙwarai da ya zagan, da shi da Sheikh Jafar ɗin nasu, ubansu na fesa mu uwa ta bura. 'Yan Izala, da ku nake dangin dindirmin durin uwa, duk wanda ya fasa cewa a zagen, da ku da Sheikh Jafar ɗin naku, ubanku na fatattaka mu uwa ta bura. Na ce da ku da shi Sheikh Jafar ɗin naku, ubanku na ratattaka mu uwa ta bura. Sannan na dawo gare ka, ƙaramin ɗan karuwa, ɗan fasika, ɗan mazinaciya, ɗan kare, ɗan karya, uwar da ta haife ka don gutsin gindin durin uwarka. Ko tana duniya ko ba ta duniya, ubanta na dagargaza mu uwa ta bura. Uwar da ta durƙusa ta haife ka, ko tana cikin kabari ko ba ta cikin kabari, ubanta na rikirkita mu uwa ta bura. Uban da ya haife ka don gutsin gindin dirmin durin uwar da ta haife shi, ko yana duniya ko bai duniya, uban shi na cakwarkwaɗa mu uwa ta bura. Na faɗa na ƙara, duk ɗan karuwan da ya ƙara fitowa ya zagi Shehu Inyas, na rantse da Allah, ko uban shi ne limamin masallacin Najeriya baki ɗaya, sai na dagargaza mu uwa ta bura.
Yes!
Duk masoyan Annabi namu ne.
Yes!
Don gutsin gindin durin uwarka da ni zaka nemi suna? To uwarka wannan karuwa fasikai tsinanniyar arniyar kare ɗiyar karyan. Ni na bata sako ka faɗi mata, na ce sai na dagargaza mu uwar ta bura don gutsin tsinin gindin durin uwar da ta haifi uwar babanka. Ɗan shegiya ɗan karu, ni dan gutsin uwarka ba sa'an faɗan ka bane.
Yes!
Na ci durin uwarka iskanci.
Yes!
Na ci tsinin gindin durin uwarka iskanci.
Yes!
Dan gindin dirmin durin uwar da ta durƙusa ta haifi uwar mahaifiyar babarka, ni ba sa'an ka bane.
Yes!
Dan gutsin uwarku abin da zafi kuke fitowa kuna zagin namu? To duk uban da ya ji haushi na game da na zagi Sheikh Jafar, uban shi na fatsatsaka mu uwa ta feshin mani ga fuska. Da ku nake kai dan addu'a ce kawai. Ubangiji Allah ya ji kanki. Allah ya gafarta miki Aisha Humaira. Allah ya sa kin huta. Allah ya sa aljanna ce makomarki. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ki. Baiwa Allah, Aisha Humaira mace ta gari, mace mai kyauta, mai haƙuri, mai tausayi. Na rantse da Allah, Kannywood kun yi rashi. Wallahi an yi rashi. Wallahi ina ga har abada ba za a taɓa maimaita mace kamar wannan baiwar Allah ba a cikin social media, a cikin Kannywood. Allah ya ji kanki. Sannan mutanen Kannywood, ina so wai ya aka yawanci yawanci duk kun fi rasa rayuwarku ga hatsarin mota? Iye? Ya aka yi ya kamata ya zama duk kun fi rasa rayuwarku a hatsarin mota? To wallahi mu ji tsoron Allah, idan yau kai ne, wallahi gobe ba kai bane. Yanzu ka duba ga wannan baiwar Allah. Baiwar Allah nan Aisha Humaira, na rantse da Allah wannan mutuwar ta girgiza min kai, ta girgiza min tunani. Ubangiji Allah ya ji kanki. Allah ya sa kin huta. Sannan ina miƙo ta saƙon ta'aziyya ta ga ƴan uwanta da iyayenta. Wallahi ni masoyinta ne har a zuciyata. Ubangiji Allah ya sa kin huta. Allah ya sa aljanna ce makomarki. Allah ya ji kanki Aisha Humaira. Dan Allah dan Annabi, addu'a ce kawai tsakaninmu da ita. Na san akwai wa'inda ba su iya magana ba, mutum yana duniya ko bai duniya ba a san a faɗa abin alkhairi a game da shi ba.
Dan Allah mai mata addu'a, Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta.
Ba su da amana. Yawwa, akwai one of our top celebrity da ke cikinmu wanda ya mafi mu daɗewa, wanda suka rabu da matarsa, wanda yaransa suka koma suna yin aiki da matarsa a santan marki. Mata ba su da amana yawanci. Mata ba ku da amana yawanci, ban san menene ya kawo haka ba. Yawwa, akwai yanzu a misali a ce kana da kaya aure, irin kai celebrity, kana da yara, irin matarka she so friendly da yaranka da kake aiken su, irin wanda suke so su ma upcoming celebrity ne. Kana da wannan irin ka saka wa kana da irin kana saka wa mata, kuna hira da kai da matarka da su, to sai a ce rabuwa ta zo ta kawo kai. In rabuwa ta kawo kai, ba zan gaya muku wane ne ba, saboda na gaya muku wane ne za ku a hakan ma yana san yawasu sun ƙoƙarin su gane ko wane.